Amma dai bai hana in zo in gaya magoya bayana gaskiya ba, mabiyana in gaya musu gaskiya, wanda ma baya bi na ko baya ƙaunata in gaya mai gaskiya. Wannan haƙƙi ne a kaina, shine ya rage nashi ko ya yadda ko kai yadda. Taro ne wanda muka zo muka haɗu 'yan ƙungiyarmu da ma wasu daga cikin ya ga cewa 'yan masana'antarmu, saboda mu waye da kan mutane, mu kuma faɗakar da su, mu kuma roƙi Ubangiji Subhanahu Wataala ya ba mu gudunmawa a hidimar tsaro, saboda Allah ne kaɗai zai iya wannan abu. Saboda mutane da yawa wasu sun san wani abu kuma suna ɓoyewa. Mu kuma mun ma mutanen mu alƙawari ba za mu ci amanar su ba. Muddin muka san gaskiya wani abu, za mu zo mu faɗa. Haka muka ce mun kafa wannan ƙungiyar saboda shi. Alhamdulillahi, mun je mun jo bayanai, muka zo muke so mu yi bayani. A cikin wannan labarin nawa na ce ciyaman ya kamata ya fito ya ba 'yan ƙungiya umarni su fara yin bayanin abubuwan da muka je muka jo, wanda kuma muke ganin zai amfani mutane. Za ka gaya mutane shawara, idan sun ɗauka fa alhamdu, in ba su ɗauka ba iya gaskiya ka faɗa. To makasudin haɗa wannan addu'a, mu taru guri ɗaya mu yi addu'a, mu roƙi Allah duk wanda yake cikin wannan matsalar Allah ya fidda shi, duk wanda yake asasa wannan matsalar Allah ya maganin shi. Wannan hidimar tsaro hidima ce wadda kusan ta shafi kowa. An ce da Bahaushe da ɗan Fulani ake faɗa. Ya za ka iya rabawa? Ya za ka ce sai Bature ya zo? Ka gane me aka ce ya raba su? To mu ne nan za mu taimaki kanmu, mu yi iya abin da ya kamata mu yi don mu ga mun taimaki wannan yanki namu, mun taimaki wannan ƙasa tamu, mun taimaki iyalanmu kuma. To shi yasa ƙungiyar nan ta tattaki zuwa Abuja, kuma ba ma iya Abuja ba ne, za mu yi tattaki jihohi da yawa, ka gane, da kuma ma'aikatu da yawa don mu nemo labarai na gaskiya wanda za mu gaya wa mutanen mu. Wasu sun ce ai dan muna APC ne kaza. Ai muna APC, ba wanda ya hana ni ba, ni ba na canzawa, ni APC nake yi, Tinubu nake yi. Amma dai bai hana in zo in gaya magoya bayana gaskiya ba, mabiyana in gaya musu gaskiya, wanda ma baya bi na ko baya ƙaunata in gaya mai gaskiya. Wannan haƙƙi ne a kaina, shine ya rage nashi ko ya yadda ko kai yadda. To wannan shine a taƙaice muka ta wannan taron na addu'a. Kuma addu'an nan mun zo ne mun ce a tara mutane, har ma a kira ku 'yan jarida, saboda ku kalla ku gaya mutanenmu wanda suke waje da ma wanda suke ƙasar waje. Addu'a ta ɗaya daga cikin abin da zai dakatar da wannan abu. Wasu na cewa an yi addu'a, an yi addu'a, an yi addu'a, a ci gaba da yi. Ai Allah yana karɓar addu'a, amma dai sai a ce ka ɗan jira, wani abin zai zo maka sai Allah ya tare maka shi, baka sani ba. To wannan din muna fatan Allah ya tare mana wannan, ya ije mana wannan cikin yanayi da muke ciki. Amma dai sai mun shiga da kanmu, mun yi aikin da ya kamata mu yi. Kamar yadda na faɗa, mun zo mun sauke Qur'ani a nan gurin, ka tafi unguwarku, Allah ya bayyana maka wani ɗan ta'adda ko kuma wani kidnapper, baka tona ba, to kai ne ka cuce mu. Addu'an mu ta karɓu, kai kuma ka je ka ya ka daƙile mana ita.
Ni ne ciyaman na wannan haɗaɗɗiyar ƙungiya ta Triple R Kannywood for New Hope. To, abubuwa suna ta faruwa, suna ta faruwa, shi sa muka ga ya kamata mu shirya wannan taro domin nema wa ƙasanmu zaman lafiya, musamman ɓangaren arewa. Tunda a nan muke, ita ce Najeriyan mu, saboda haka dole mu zauna mu ga me ya kamata mu iya ƙoƙarin mu domin ganin cewa wannan matsalar tsaron Allah ya mana maganinta. Shi yasa muka shirya wannan ƙware-ƙwaren taro na addu'a da saukar Alƙur'ani da sauran abubuwa.
Ya ja hankalinmu shine ƙasar tana buƙatar addu'a, saboda matsaltsalu sun yawa, kullum abubuwa da taɓarɓarewa suke yi kan harkan tsaro, damuwoyi dai kala-kala da suke zukatan al'umma. Saboda wannan muka shirya wannan addu'a. Mun yi wa ƙasa ne addu'a baki ɗaya. To wanda zai je ta media ya isar da saƙo, ba shi da hanya ne da mutum yana isar da saƙon shi ta media ne, saboda ba shi da hanyar da zai taka ya je ya samu wanda ya kamata ya isar da saƙon. Mu kuma alhamdulillah muna da hanya, kuma muna zuwa har cikin gida muna isar masa da saƙo.
Allah, mun durƙusa kan gwiwoyinmu, muna raunana, muna makaskanta, muna abin zargi a wajenka. Allah, mun san hannuwanmu ne ya jawo mana. Muna roƙonka Allah, tun daga kan shugaban ƙasa zuwa gwamna zuwa minista zuwa sanata.
الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
DW Hausa, Hausa, Hausa.